Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko, kamar yadda kuka sani, sunana Abdul Sani Muhammad, wanda kuka fi sani da industry na AJ Forex Dealer Trade. So alhamdulillahi, yau ina wa 'yan uwa da abokanan arziki barka da wannan lokaci. A yau ina so za mu tattauna issues ne guda biyu game da mutane traders wa'inda kullum suke son su yi forex trading, suna da burin su ga suna yin kasuwar trading forex, sannan kuma sun rasa yadda za su sami ilimi. Wannan shi ne matakin farko. Mataki na biyu kuma, akwai traders waɗanda suna cikin kasuwar forex, suna trading sama da shekara 10, har yau sun kasa zama successful traders, wato ba sa samun kuɗi a cikin kasuwar. Mataki na uku kuma, akwai wato traders ɗin da suna cikin kasuwa, kullum suna tsince-tsincen strategy, ka je YouTube can ka samo, ka je Google can ka samo, har yau dai abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ka kasa zama professional trader, kullum losing ɗin kuɗi kake. Me yasa kake losing ɗin kuɗi a forex? To wannan maganar na zo in mana, kamar yadda na rubuta komai, na rubuta yadda retail traders suke asarar kuɗi a forex trading kenan, da kuma yadda dealers suke samun kuɗi a forex trading. Insha Allahu duk za mu yi bayani a kai. Na farko ga dealer, wannan shi ne dealer trading, wannan shi ne dealer kamar yadda muka gani. Wannan kuma shi ne mai retail, retail ni da kai kenan, mu ne retail traders. Kullum ba mu da abokanan trading sai su waye? Sai dealers. Kullum shi retail matsalarsa against ɗin dealer yake yi a kasuwa. In dai kuma za ka yi against ɗin dealer a kasuwa, ba za ka taɓa samun kuɗi ba, dole ka dawo da tunaninka irin na dealer trader. Kai tsaye mu tafi a cikin bidiyon. Abin da yake faruwa shi ne yadda retail traders suke asarar kuɗi a forex ba wani abu ba ne ba, yanzu zan ɗan nuna mana. Bari in ɗan yi baya cikin bidiyon mu gani. Bari mu ɗan yi baya sai in nuna mana yadda retail suke asarar kuɗi a cikin kasuwa. A matakin farko shi ne retail trader zai zo nan gurin, zai ce a nan yana da trend line, zai ce a nan yana da trend line. Shi retail trader a nan wajen an koya mai cewa trend is your friend, duk inda ka ga trend ka bi shi, kasuwa in tana down trend kai selling, ko haka aka koya ma as a retail trader, kuma shi ma malamin naka retail trader ne, shi da ya koya ma haka. Kai baka making, shi baya making, ka ga da matsala. To misalin da nake so in mana a nan shi ne, ga shi nan, za a ce idan ka ga touches guda ɗaya, ka ga touches guda biyu, ka ga touches guda uku, kai selling. Touches guda ɗaya, touches guda biyu, touches guda uku, misali nan, let's assume mu ɗauki nan gurin, an ce kai selling, kai selling. Kuma abu na huɗu shi ne kasuwa is down trend. Sun ce ma kai selling, kasuwa is down trend, kawai in ka ga wannan setup ɗin, sell, sell, za ka samu kuɗi, sell, sell. Sannan sun koya ma yadda kai ake trading support and resistance. Support and resistance. Me support and resistance? Yanda ake trading support and resistance shi ne nan gurin. Support and resistance shi ne nan, bara mu nuna wa mutane, nuna muku yanda retail suke trading support and resistance. Retail traders support and resistance. Yawwa, retail zai zana resistance haka, zai ce wannan ne resistance ɗina, sannan retail zai ƙara cewa wannan shi ne support ɗina. So idan ka ga an yi touching sau uku, in ka ga an yi touching sau biyu ko sau uku, za ka iya bi. Sai su fara yin me? Sai su fara shiga kasuwa. A nan an koya musu cewar in ta taɓa nan ka yi selling, in ta taɓa nan ka yi buying, in ta taɓa nan ka yi selling, in ta taɓa nan ka yi buying, in ta taɓa nan ka yi selling, in ta taɓa nan ka yi buying, in ta taɓa nan ka yi selling. Me yasa da ka taɓa nan ta fita? Why ta yi breaking up? Sannan kuma bayan ta yi breaking up ta fita ɗin, sai ta sake dawowa ciki a nan. Ga shi, bayan ta yi breaking up ta fita, ta fita nan wajen. Na yi imani da Allah stop loss ɗinka yana nan wajen. Ka ga an cire muku stop loss gaba ɗaya, kun yi loss. Sannan kuma sai ta sake dawowa cikin nan, kuma ta zo ta biya wa'annan. Su kuma wa'annan me yasa ta biya su kuɗinsu kafin ta yi breaking ta tafi up? Ka ga wannan false breakout ne kenan. Wannan me yasa dealer ya wannan? Saboda dealer ya san cewar kana da support and resistance a nan gurin. Tunda kana da support and resistance a nan gurin, dealer bara ya amfani da support and resistance ɗin da kake kallo ya cire maka stop loss. Duk inda stop loss ɗinka yake, retail trader, ka sani a nan gurin take profit ɗin dealer trader yake. Idan ka sa stop loss a nan, dealer trader a nan take profit ɗinsa yake, kai kuma nan ne stop loss ɗinka.
Wannan kenan, kaɗan kenan daga ciki. Ya kamata mutane su dawo su dinga irin trading na dealer traders, ku dinga tunani irin na dealer. Za ka ga cewar kullum kai ake taɓawa stop loss, sai ga kamar kai kaɗai ake gani a cikin kasuwar, ba wai kallon ka ake ba, no, ba wanda yake kallon ka. Kawai tunani kake yi na retail, baka da ilimin kasuwa, kuma ka ƙi ka zauna ka nemi wanda suka san ilimin kasuwa su baka ilimi. Kana zaune kana cewa kai kullum you are trader professional, kuma kullum kana zubar da kuɗi. Yanzu nan ma support and resistance ne da aka zo nan aka daka, wani ya ce sell sell, sai ta yi breaking. To kasuwan nan ba a forcing ɗinta. Ya kamata mutane su gane cewa ya za su yi ilimin retail, me bambancin ilimin retail trader da dealer trader. Ina ba mu shawara mu zo mu koyi trading a matakin farko. Wannan shine na farko, yanda ake yi retail yake asarar kuɗi. Yadda shi kuma dealer yake making shine abin da na faɗa. Kullum dealer idan ya sa kasuwa yana kallon ta against ɗin retail yake yi. Kullum abin da retail trader ya kalla, shi dealer ba shi ya kalla ba. Ko idan kun kalli resistance a nan, idan ka kalli resistance a nan as a retail trader, ka kalli resistance, ka ce nan gurin is a resistance, ka kalli nan gurin ka ce is a support as a retail trader, kaga ai tun a nan support ɗin yake, amma sai da ya fito da nan gurin. Me yasa ba a yi a nan ba? Nan exactly ba a yi touching ɗin ba aka taɓo ma. Wannan style ne na dealer trading. Shi ma dealer ne ya fito nan ya cire ma stop loss. So ta yaya za ka gane yanda kai ma za ka dinga trading kamar dealer, ka dinga samun kuɗi kamar yadda dealer yake yi? A yanda za a yi kenan, ka je ka nemi ilimi, ka faɗaɗa ƙwaƙwalwarka. In za ka iya aiki da AJFX Dealer Industries, ka zo ka yi, ga WhatsApp contact ɗinmu nan, ka yi magana, za mu koya ma yanda dealer yake making ɗin kuɗi, yanda ake beating ƙwaƙwalwar retail trader. Kuma ku san wani abu, wa'annan dealers ɗin fa su ne 5% ɗin nan da ake magana suna making kuɗi a wannan kasuwar. Ana cewa forex 5% mutane ne suke samun kuɗi, da gaske ne. Wa'annan dealers ɗin su ne, sorry, wa'annan dealers ɗin su ne 5% ɗin da ake magana suna making ɗin kuɗi. Waɗannan su ne 5% dealer traders ɗin nan. Idan baka da strategy ɗinsu, baka iya trading irin nasu ba, wallahi ba ka taɓa samun kuɗi ba. Kai ta wahala kenan a wannan kasuwa. Kai ne can neman strategy, kai ne can neman strategy, za ka yi ta wahala. So majority malaman da suke koya forex ɗin ma har yanzu ba kowa ne yake da ilimin dealer trading strategy ba. Za ka ga su ma kullum loss suke, kullum suna maganar market manipulation. Shi kanshi market manipulation akwai course ɗinsa mai zaman kanshi da za ka yi in ka zo za ka yi karatu da mu. Za mu koya ma yadda dealer yake a manipulation ɗin kasuwar kanta. Dealer ne zai manipulation ɗinta, sannan ya dawo da ita direction kuma ta ci gaba da tafiya inda yake so ta tafi. To wannan shine shawarar da zan bamu, ka daina tunani irin na wato retail trader. Wannan tunanin mutane su yi ƙoƙari su goge shi daga ƙwaƙwalwarsu. Idan har za ka ci gaba da tunani irin na retail, ba ka taɓa samun kuɗi a forex ba. Ka zo a baka knowledge na dealer traders. Ka zo ka samu knowledge na waɗannan dealers. Da ka zo ka samu knowledge a gurinmu na dealer, insha Allahu za ka ci gaba da making kuɗi a cikin wannan kasuwa bi iznillahi ta'ala. Allah Ubangiji ya bamu sa'a, Allah kuma ya datar da mu. Sunana Abdul Sani Muhammad, wanda kuka fi sani da AJFX Dealer Trade. Ga WhatsApp contact ɗinmu nan, muna training student online, so that in kana da interest, kana so ka dinga trading successful, ba irin trading na shirme ba. Sannan kuma muna providing signal again. Idan kana son signal providing, shi ma ga contact ɗinmu nan, za ka yi mana magana ta WhatsApp a nan ma, alhamdulillah muna yi duka. To thank you so much guys, Allah ya bamu sa'a, Allah kuma ya datar da mu. Allah ya shige mana gaba. Thank you, thank you guys.